Aikin ƙasa nake, ba wanda ya isa ma aiki in ba ƙasa ba. Ni nan da kike gani na nan ɗan kishin ƙasa ne, ba abin da nake so kamar ƙasa ta.
Abin da nake muku, akwai Sajan Garba.
Ai Sajan Garba na gida ne.
Fitacce ne.
Kware kuwa.
To yanzu zai dawo ya tsaro a da gida gida, bugu da ƙari matarsa kuma likita ce babba.
Ramatu ce ta yi wa yaro allura, tun da ta mai allura ba shi da lafiya.
Rikicewa nake yi wajen magungunan ne, sai ya ringa haɗe min.
In mutum ya zo ya ce miki kanki yana ciwo, a jikin kwalin zaki ga an yi haka, sai ki san maganin da zaki ba sa. Allura ko dama na gaya miki, duk inda kika ga tsoka ce ki tsira mai allura.
An gama.
A wace doka ce aka ce a hanya a ringa tare mutane a ce zirga-zirgar su ta yawa?
A doka.
Ni ba barauniya bace ba.
Saboda insecurity, zo ki koma gida. Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka.
Da na maka me?
So kike aure ya mutu kenan, mahaifiyata ta ce in ban saki matata ba za ta tsina.
Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200 charges ɗina ce dai, Allah ya isa ban yafe ba.
Waye babanki a Northern Nigeria? Get out!
Ya ka anshe mun kuɗi kuma ka anshe mun.
Suspect ne kai, kan mutum na gani a cikin boot ɗin babur ɗinka.
Idan na kira wayar ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki.
Kun san gidan soja ba gidan wasa bane. A soldier is always a soldier.
Duk wani kwamanda da ka sani impersonation a ƙarƙashi na ike.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa.
To, zan je in fita.
To mai gida, Allah ya taimaka.
Sai a yi mana addu'a.
To Allah ya
Zan rayuwa ina take ga wannan sai ki 500.
Mai gida, 500. 500 ai ba za ta isa ba mai gida, ba yaji ba mai. Ga ɗan kokumban nan, albasa, tumatir mai gida, ɗan salad ɗin nan ai a siya mai gida, da ɗan soyayyen kifin nan, ya za a yi 500 ta
To da kawo wannan ɗin wani baki a sai ki sa mata albarka. Kin san wannan mai unguwar ya riga ya kafe akan abin da ya kafe. Washi lalle ya rige mai akan lalle kullum wahi sai da yi wa al'umma adalci. To kuma wannan lokacin idan kace za ka yi wa al'umma adalci, to har kullum sai ka zauna a bushe, wallahi ba ka zauna lafiya. Ya hana mu sakat, komai ya tattare a hannun sosai da shi, ya hana mu motsi. Da na kawo wannan ɗin ma na baki, ina laifi? Abin da ya samu da shi za a yi amfani.
Na gaskiya ba mai gida. Ai dai shugaba da adalci aka san shi mai gida, tunda Allah ya sa ka zama shugaba ai dole ka yi adalci. Mutanen da suke tare da kai suke ƙarƙashin ka su ji daɗin ka mai gida.
To, da yake faɗa adalci, adalcin za mu ci a nan gidan? Na ce adalcin za mu ci a nan gidan?
Ni dai ai gaskiya
Ke ma yanzu idan na fita na je na wawuro na wawuro na wawuro na handamo na zo na tara miki, billahi ne saboda munna in kika ranga da guda makota mahisinki. Kuma gidan wani magana adalci. Da yanzu kin ninka haka da muna warka da mi a nan. Ha. Yi mana addu'a za mu fita. Ba samu ba in ba samu ba da me za a da.
Wa alaikis salam.
Ke ina kika je?
Ɗazu da zan fita sai na ga kana bacci, shine muka shiga maƙota muka raba ankon biki ni da ƙawata.
Wato na hana ki wannan yawo yawon. Kin ki yadda ko? Ba ki ganin daga ina kika fito ne? Na ce ba ki ganin daga ina kika fito ne? Kike ne muke mai kaskantar da kanki. Kullum sai ki fita nan ki fita nan ki zaga nan. To ki wuce huce. Ke kuma kin daure mata gindi, wato din na ta yin ta kenan ko? To ki wuce. Huce huce. Mun take ki wallahi. Na haɗa gaba ɗayan mangare ku da ke da uwar taki. Can banza can wofi malam.
Salamu alaikum. Ɗan wane? Ya wallahi, wallahi na kashe da ba lafiya. Ina unguwar nan ta Zango. Ya wajen firamare wallahi yanzu na ga wasu mutane da ban gane masu ba sun wuce. Ya da sai a huska su kawai sun bi hanya. Da Allah na kashe ɗaya taimaka ban gane masu ba wallahi. Na ga wuta da yara 'yan makaranta na nan tsaye wallahi. Babura sai ya 20 fa. Yayi na kashe ɗaya zan koma ciki wallahi.
Me yake faruwa?
Ku ne fa kuka ce idan mun ga abin da bai mana daidai ba, ko kuma muka ga wata bako fuska wata ba mu amince mata ba, mu zo mu shaida muku a matsayina na mai unguwa, nan mai unguwar makwarari ne ni da kake gani. To na ƙwarai kuwa, to na ga waɗansu baƙi sun zo bakin fuskoki, sun zo akan babura, to ni ban amince musu ba, na ce bari in hanzarta hankali na tashi na ce in zo ka muku raho.
Dawo na ce, dawo nan, zo nan. Kana shiga ina fasa kanka ne bindigan nan. Don mu ba mu ɗaure a bakin komai ba.
Ka san laifinka?
La haula fi sha'atillah.
Ka san me kai? Ko kuma sai mun gaya maka?
Ban sani ba, ban sani me ya faru? Me ya faru?
Mun ji kana zuwa kana sawa ana kama mana mutane.
To wallahi, wallahi duk sanda yana abu ya ƙara faruwa.
Wallahi ka tabbata ranar sai ka tsinci lahira. Wallahi ɗaya ake da mu ba a biyu.
Ka san menene wannan?
Na sani, na sani, na sani.
In ma baka sani ban gaya ba. Ita ce ake cewa yare ba ƙiuya, duk inda kika aika aka aika ta sai ta je.
Wallahi duk sanda abin nan ya ƙara faruwa sai na fasa kanka. Saboda ni ka gani nan ban ɗaure a bakin komai ba.
Da alama ƙwarai, da alama.
Ka ga wannan abu? Ka ga wannan abun? To ko shi ne na ba shi bindigan nan yana iya harbe yanka.
Saboda na kashe, na kashe, na kashe sun fi adadi ba adadi a gabansa.
Don haka ka kiyaye, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kunne bai ji ba, ka tabbata cewa kiyamar ka ta kusa tsawawa. Wallahi muka ji wani abu ya fita, to shi ba wallahi dai karanes numfashinka ya zo ƙarshe. Ka ji ne na ce ma?
Na ji.
Shiga da baya. Shiga da baya na ce ma ko fasa kanka. Ba za ka tafi wani ba?
Allah ya ba ka.
To wai shin wace irin cuta ce ne?
La ya'lamul gaibi illallah. Allah shi isan gaibu.
Gaskiya.
Kuma Allah shi ya san karatun bebe.
Haka ne.
Ba abin da ba a yi ba na rashin lafiyarsa. An yi na bature. An yi na gargajiya. An yi na Indiya. Daga nan an yi na Inyamurai. An yi magani daga wajen ɓangaren Yarabawa. An yi na Tibi. An yi na Kwatakwali. Bayan nan maganar da nake gaya maka, duk inda ka san ana ba da magani ba maganin da ba a yi ba. Har Maiduguri aka samu Kanuri, aka yi magana da Kanuri, su ma babu maganin.
Allah ta shi kafaɗa.
Baya magana, baya cewa baya cewa mm. Ka ce me?
Allah ta shi kafaɗarsa ma Alhaji.
Dakata, kamar ya Allah ya tashi kafaɗarsa. Ai ba maganar tashin kafaɗa, mutumin da ya bar wasiya. Ya ce idan Allah ya sa ya cika, ai maza maza ai gaggawan naɗa ni.
Eh?
Ai malam, maganarsa kenan ta ƙarshe, ya bar wasiyan cewa idan ya riga ya rasu to a naɗa Habu. Wannan maganar ma da ya yi ta, daga ita bai ƙara sake tankawa ba har yanzu.
Allahu akbar. Allah. Alhaji. Allah.
Ka kai mar addu'a. Ai an mas iyayensa tuntuni suka yi mai addu'a. Za ka zo kawai ka zo kai mai wata addu'a yanzu?
Alhaji.
Da addu'arka da addu'an iyayensa wacce ce tafi? Allah sawaƙe a kanka. Wace addu'a za ku yi masa? Duk kun riga kun zubar da mutuncin addini. Ana ganin addini da mutunci, kuna ta zubarwa da addini mutunci. Wai kun zubar da mutuncin malamai. Da gwamna ya kira sai ku tafi radadadadadadada. Wai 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 an je an kai cincin, kuna ta cin cincin kuna shan lemo. Sai dai gwamna ya je gurin ku neman alfarma, amma duk kun zubar da mutuncin addini. Radadadadadada a bada miliyan 2 ku ta rigima, wancan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ana maganan malamai. Akwai malamai na kirki na Allah wanda Allah ya ɓoye su, wanda suke yi don Allah. Akwai kuma muna malamai yan abu ya rima a sha kiɗa. Radadadadadadada. Ai duk mun ga ku a fili ta fito. Wallahi addu'a kuma Allah ba zai karɓa ba, saboda ba a tsarkake kuke ba. Ba kwa yi dan al'umma ku, ba kwa yi dan Allah. Da ne an yi magana addini za a gani addini da ana ganin kimarsa, kuna zubar da mutuncin addini. Sai zage-zage akan mambari, wancan malamin ya soki lamirin wancan, wannan ya soki lamirin wannan, wancan ya turo la yaron wannan, wai in ba a aƙida wancan, wannan ba a aƙida wannan, ku ta kafirta juna. Duk duniya wai yake yi haka in banda al'ummar mu mun zama jangwala gwada ba ma san namu. Allah ya ƙara ga na yanzu ba a ganin darajar ku sosai, ai sai kaɗan. Ga sakin auren bala'i. Mace ku shekara 40 da ita don rashin mutunci, wai sai ka shigo gida rana tsaka wai ka sake ta. To gidan ubanka za ta, ‘'ya'yan gidan ubanka za ta kai? Kawai ka fice wai ka tafi wai ai na sake ki shekara 40, a bar ‘'ya'yan ai ta ɗora musu kunu, a sha kunu, a yi kunu, a yi aya, a ci aya. ‘Yan iska kawai. Duk kun zubar da mutuncinmu. Shirme.
Sannu malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, ya cika ko amma wanka ne. La hawla wala quwwata illa La hawla wala quwwata illa billah.
Malam, yi mana shugaban. Kai ka kashe shi?
A bai mutu ba.
Dama so kake ya mutu kenan ko?
A aje da kanku ne ku mutu jikin ku a salibe. Wallahi sai na ɗauka ya cika.
A Bala, ka bi duniyar nan a sannu. Udusin ce fana'un, samammiya ce ƙararriya.
Gaskiya.
Kuma kowa da kake ci da kake ji da gani, kullu nafsin za'iqatul maut. Kowa jiran ta yake yi.
Allah ya bashi lafiya.
Allah ya tashi kafaɗarsa, yana nan lafiyarsa ƙalau, yana nan ya tashi yanzu ma ya ɗan samu wani abu ya ci. Yana nan da ransa a raye.
Alhamdulillah. Ai ni ma haka nake so. Allah ƙara masa lafiya.
Kana son shi haka kake masa fatan mutuwa kai zuwa guje da kuka?
Ƙara masa lafiya. Bari shi gangano jikin nasa.
Ƙarshen ta ba watakila sai ka riga shi mutuwa.
Na rabu da shi dai. Ba dai duniya ba ce?
Ba shi lafiya.
Banza sha sha sha.
Kina wannan magana me zai iya? Ba komai fa, kin gani? Kalli fa. A gani?
Banza malam ne ba wannan tare mita masifa malam.
Kai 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 ka saurare Eh, me ya faru?
Ya mita. Ya ana kwar gida suka tare ni sai ta min wani mita, na ce ya mutu ne wani so kace ya mutu suka faɗan da masifa. Na ce to ku da kuka zo me kuka zo yi? Wallahi na ɗauka wanka aka yi ma.
Rabu da su.
An wanke shi. To ku abun ne ma ya samu.
Me ya faru?
Ya mutu.
Yayi me?
Wallahi ya mutu, ya cika.
Eh?
Ya tafi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode ma. Ban sha.
Ya tafi.
A'a, kan murna ta koma ciki, ƙara duba shi.
Wallahi ya mutu ba saura.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bari ma zan yadda da su.
Mun gode Allah.
Bari ma zan
Je ka da su. Alhamdulillah, Allah mun gode ma, baba ya mutu. Masha Allah, alhamdulillah. Kai, wannan rayuwa ta yi mun daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Alhamdulillah. Allah mun gode ma. La alhamdulillah, Allah mun gode ma. Mai unguwa ya mutu. Alhamdulillah. Kai, gari ya daɗi. Allah mun gode maka. Ai shikenan, kake wani kuka ba kyau. Mamaci ya mutu ana yi kuka.
To ai sabo ne, sabo shekara 50 muna tare.
Wani irin sabo? Wallahi duk sabonki da namiji, ki rabu da namiji. Wallahi yau ɗin nan idan ke ce kika rasu ba zai yi kwana 60 bai auri wata ba. Ina wani sabo? Ba gani ba?
Matsayinka daban a yabu, matsayinka daban, matsayin mahaifinka daban.
To zauna kina zuban masa da hawaye kina ƙara masa azaba. Ba wani kuka mu da zaki zauna ki dan Allah. Ki rabu da shi kawai, a zo a yanke shi, a zo a kai shi. In Allah ya nuna mana yanzu ma mu fara magana yadda za a tattauna a naɗa ni. Saboda ba kyau ma yanzu yana jagoranta al'umma, haƙƙi ne a kansa. Kin ga in ba a zo ba abubuwa suka zo suka dagule, ai gara a zo a yi maza a san yadda za a naɗa ni. Ye? A'a. Gonan nan dama ba a kawo kuɗinta ba ko? Gonarsa akwai cash, yana da kuɗi cash a ciki?
Sai dai in duba akwatinsa na ƙarfen nan da ya ajiye.
To kan ƴan uwa su zo a bincike duk abin da kika san ya ajiye, aje a dudduba.
Ai makullan ban san ina, sai dai in ɓallewa za a yi.
Ki kulle kwabarsa. Inda akwai abubuwa duk da ake kawo da kuɗin dubiya haƙƙi ne.
To.
Duk abin da aka tattara tun da kin gani ne jagora, sai mu ga me ya kamata mu yi.
Shikenan.
Eh. Ba dai mai bamsa bashi.
A'a ba.
Ko ana bi kawai ba a bi, ai ba mu muka ci ba.
Ba ma ya ci.
Yawa kwandala ni ba za a ɗauka a kuɗi na a biya man bashi.
Ba ma ya ci.
Ina zuwa.
Wayyo malam, malam shikenan.
Allah ya masa rahama. Mutumin girki. Mutumin kirki. Kuwar. Ai duniya kenan.
To, wai me ake jira an haɗa gawa kuma kun zauna ana zaune, wai zai je ɗauko makaran ne?
Haba habu, haba habu. Gani muka yi yamma ta yi muke ɗan shawarwari, in Allah ya kai mu gobe da safe sai a kai shi. Ha gani? Kuma saboda masu unguwanni ba su samu labari ba. Daga tai ba su samu labari ba. Barantana hakimi. Yan uwansa wanda za su zo ko fuskarsa su gani, su yi masa addu'a, duk ba wanda ya zo. Kamar mai unguwa a ce waɗannan 'yan tsirarin mutane su ne za su kai shi. Habu?
Wallahi yau na tabbatar da ba kwa jin tsoron Allah. Akwai wani abu a ranku. Ya mutum zai mutu an zo an gyara shi kuma a zo a bar gawa ta kwana. Ba na son gawa. Da kuka ganni nan a rayuwata ta duniya ba zan kwanda, kaga dai babana ne, to ba zan kwanda shi ba. Kawai ku je ku ɗauke shi a je a binne shi, in an je an binne shi an dawo a matsayinsa na wanda yake wakiltar al'umma, amana al'umma tana hannunsa, a zo a naɗa ni.
To shikenan, tunda haka ne a bincika ba mai bin sa bashi domin a biya shi, a biya.
Bashin kuma me? Waye zo da wannan maganar?
A addinin Allah ne. Addini ne ya ce a bincika. Inda wanda yake bin bashi ya zo ya biya. In shi ake.
Wallahi ba kwa ƙauna Allah, akwai wani abu a zuciyarka. Me ya kawo magana a tambayi bashi? Me na bashi?
Akaramakallahu.
Na'am.
Rabu da shi.
Waye ce bashi? Kyale shi, waye ce bashi? Ana magana wani bashi, bashi ai shi ya ciwa kansa.
Akaramakallahu. Wannan magana ku bata.
Wallahi duk wanda kai batu, wallahi duk wanda ya sa min baki a wannan magana mahaifina ne, ko aka tafi ana yi da ni ana zagi na, in ba sai na yi maganin mutum ba shege nake. Me kuka iya dama in bar da gulma? Na gaya muku kan wani ya shiga harkata. Abin da nake so da ku, na san yanzu za a tafi unguwa ana zama ana yi da ni, wallahi ku kiyaye ni. Duk mutumin da ya je ya kefa kanzil a kai na zancen ya damu, wallahi zan gwada muku bacin raina. Ba ruwana da kowa.
A yi haƙuri, abin mu da abin da alhinin da ya dame mu. Ba mu san wai zuwa za a kamar ba, mutumin kirki ya riga ya rasu. A yi haƙuri, magana nan a bata haka. Allah ya ji kansa dai, Allah ya gafarta masa.
Mutumin kirki ya tafi, ni za a naɗa. Kuna nufin ni mutumin banza ne?
Allah ne kaɗai ya san wanda za a naɗa. Wannan Allah
Ni ne, ni ya ce, ni ya ce da kake wannan maganar ta banza, yan gutsari tsoma, ni ya ce a naɗa.
To a dai haƙuri, a yi haƙuri, abin magana haka.
Yauwa, me al'umman mu muka sani banda kin junan mu. Ai babana ne.
Jama'a, wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
Idan ma akwai wanda yake
Me yake cewa wai? Me yake cewa? Are suke cewa?
Aka ce Allah masa rahama. Ya ji kansa ya gafarta masa.
Wai bakin ku bakin banza? Me bakin ku zai yi? Duk kun riga kun sai da mutuncin ku a idan duniya. Manya duk sun tafi yanzu wallahi, sai kwaɗayayyu su suka rage yanzu. Ina wani babba yanzu? Babban me? Da ne za a ga dattawa na Allah masu cin tsoron Ubangiji, masu imani da tsoron Allah da taƙawa da taimako, amma yanzu ina wani manya? Ka ga makocinka ma ya zo ya saye gidanka, ya kore ka, ka koma ɗan dishe. Shi ba ruwansa. Duk tausayi ake yi yanzu. Duk kun zube.
Lafiya da ganki yanzu da daren nan?
Kaga, 'yan zaman makokin na cikin gida su ne sai na yi na ce musu ba ni da lafiya, zan je kemis. To dama amfani na yi da wannan dama domin in zo wajenka.
To ka bayya.
Akan wata magana, kana ji? Ka tabbatar da sanyin safiyan nan kai ka fara ɗago da maganar cewan a ba Habu mai anguwan nan, a naɗa Habu mai anguwan nan. Saboda ka ɗago da maganar nan da sanyin safiyan nan cewan Habu shi ya kamata a ba mai anguwan nan. Kuma ka san ba za mu baka haka ba. In dai aka naɗa shi a mai anguwan nan, wallahi kai ma ka san ba za mu ƙyale ka haka ba.
To wai yanzu idan ba a baiwa Habu wannan kujerar ba, wa za a baiwa? Ko kina da wani wanda za a baiwa? To Habu shi ya cancanta a baiwa wannan kujera, kuma shine mai unguwa a yau, a gobe ma shine mai unguwa. Kar ma ki tada hankalinki. Muna nan dai, ba wanda ya isa da kara da wani abu. Ki kwantar da hankali.
Shikenan.
A ɗauko wani a saka a gida ne. Wanda zai kuma kan wani ma zaki tada hankalinki ba ta kanki lokaci.
Na ƙawata shiru ne fa wallahi, garin ba kaya fa. Ni ban kaina an ba caji wallahi, ba ni da natsuwa wallahi.
Wallahi ni ma haka wannan gidan yake empty yake ba komai.
Idan Allah dan Annabi me haka ne? Ke da aka ce mun ma sayarwa kike yanzu? Allah ki bani ɗan yi caji dan Allah.
Ke ma fa da kanki kin faɗa sayarwa nake, inda akwai minti nawa da ban baki abun kuɗi? Ba abun tsegumi ba ne, inda kuɗin ki zan baki tunda na ce miki babu ba. Wallahi abun ne gabaki ɗaya bai kawo kaya ba.
Ina kin san in ban yi caji ba ne ba ni jin daɗi. Na san ba a rasa nono a riga ne da.
Kin ga, na san jinkirin zuwan kayan nan bai wuce rasuwan baban shi ba. Amma yana zuwa da kayan in ya so zan saba ki in fa kina buƙata. Tunda ke ma ai na san yana taho miki da shi ko?
Na ki bari ko yau duk inda kayan nan yake wallahi sai na nema.
Wallahi sai na nema, ba na iya bacci in ban sha ba. Kin san kaina idan ba caji wallahi ba ni ganewa.
Kin ga a dinga sara ana duban bakin gatari. Saboda mai kar garin neman kaya a gari asiri ya je ya faffalle, saboda ni kan ba ruwa na, kin ga mai ina nan ana.
Wallahi fa insha Allah kin san ana duba taku fa sai a hankali. Da zarar na samu zan ɗan ɗana miki salurai, kin kika ji salura na aiki wallahi kira nake an samu zan baki rabon. Wallahi kin san abun ne sai a hankali.
Dan Allah wannan shine za a ce a baiwa mai unguwanci. Ai mun ba.
Haba malima. Dan Allah ne haka. Wallahi ba daidai ba ne. Ina ruwanka da shi? Me yalle ka? Haba malima. Wannan dan mama ce. Haba. Ba daidai ba ne wallahi wannan.
Bismillah, bismillah, mu ci abinci. Yi mu cinye taliyar.
Allah ba wanda zai ci. Sami hannunku.
Yawwa.
Makiya Allah. Ba kwa jin tsoron Allah kuma ba za ku taɓa ganin daidai ba. Na rantse da Allah in kuna tunanin wai za ku tsira, wallahi ba za ku tsira ba, duk kun taɓe. In ban da lalacewa a zaman makoki, ku riƙa maganar bal, ku riƙa maganar Messi, ku riƙa maganar yan bal, ina ma laifin ku maganar gida, ku rinka maganar Pires, ku rinka maganar Ahmad Musa, kun zo kuna shirme a nan gun a gidan makoki kuna maganar bal, kuna yi da wani. Maimakon ku zo ku yi ta addu'a ga mamaci, wallahi zaman ma ya kare tunda ba kwa jin tsoron Allah. Ba wanda ne mana zaman makoki a nan. Allah in ya so duk abin da za a gayan a gayan, duk wanda bai zage ni ba baya ƙauna Allah. An daɗe ba a zagen ba. Ai zagagge ne ni. Tun kan a zage ni dama na zagi kaina. To daga zaman makoki ya kare, an gama. In da ba magana zuwa za a yi maganar na ɗaliba kan kara ganin kowa a nan. Ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku ce kai ma bisu, bisu, kai ma bisu, ku.
Ai na gaya musu dama.
Ka gaya musu, kai ma bisu, bisu, kai ma bisu, kai ma. Aikin banza, duk mun zube al'ummar mu. Kullum ba mu da wata magana, magana tuwo, gidana ba a ci abinci ba. Kullum ba mu da wata magana, wallahi iyali na ce za ta haihu. Kullum ba mu da wata magana, gidan haya, kaza kaza. Duk mun zube jaje, ina yini ina kwana, da haka za mu kare. Mun zama jangwala gwaje. Me ake da mu? Me ake? Me ake? Me ake da mu? Me ake da mu?
Ya jike sharkaf. Gashi gaban kowa da ruwa, gashi gabana babu ruwa girki. Idan za a sha ta gara sha ta, in za a bar ta gara Da a bar
Kai! A barta. Ta lalace
gara a yi mata kaka. Dare matuƙar yawon bako ko da ba kan nasari ne. Kai gora da ruwa gora, gora babu ruwa kurku, mai gishiri ka gudun malka, mai gora ina baya sai da ruwa zai sai na shi.
To kai!
Ƙasa nake, ba wanda ya isa ma aiki in ba ƙasa ba. Ni nan da kike gani na nan dan kishin ƙasa ne, ba abin da nake so kamar ƙasa ta.
Abin da na muku, akwai Sajan Garba.
Ai Sajan Garba na gida ne.
Fitacce ne.
Kware kuwa.
To yanzu zai dawo ya tsaro a da gida gida, bugu da ƙari matarsa kuma likita ce babba.
Ramatu ce ta yi wa yaro allura, tun da ta mai allura ba shi da lafiya.
Rikicewa nake yi wajen magungunan ne sai ya dinga haɗe mun.
In mutum ya zo ya ce miki kanki yana ciwo, a jikin kwalin zaki ga an yi haka, sai ki san maganin da zaki ba sa allura. Ko dama na gaya miki, duk inda kika ga tsoka ce ki tsira mai allura.
An gama.
A wace doka ce aka ce a hanya a ringa tare mutane a ce zirga-zirgar su ta yawa?
A doka saboda Insecurity.
Ni ba barauniya bace ba.
Zo ki koma gida. Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka.
Da na maka me?
So kike aure ya mutu kenan, mahaifiyata ta ce in ban saki matata ba za ta tsina.
Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200n charges ɗina ce dai, Allah ya isa ban yafe ba.
Waye babanki a Northern Nigeria? Get out!
Ya ka anshe mun kuɗi kuma ka anshe mun.
Suspect ne kai, kan mutum na gani a cikin boot ɗin babur ɗinka.
Idan na kira wayar ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki.
Kun san gidan soja ba gidan wasa ba ne. A soldier is always a soldier.
Duk wani kwamanda da ka sani impersonation a ƙarƙashi na ike.